Mahalarta wannan waje mai tarin albarka, masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, musamman ɗan uwana ban jagora Sayyidi Malam Abidur Rahman da kuma sauran almajirai ɗan uwana, ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Ubangiji wa ta'ala sai dai mu gode wa Allah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tara mu a wannan waje, wannan bigire, wannan farfajiya mai tarin albarka. Muka taru ba don komai ba sai ambaton shugaba sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Dole mu gode wa Allah. Shigowa ta wajen nan, wato yanayin farin ciki zan ce ne ko me zan ce ne, sai na ji ya kama ni da gaske. Ba don komai ba, yadda na ga wato ‘yan uwa ana ta ambato na janabi na Sayyidina Rasulallahi, kuma kana jin irin yadda ake ambaton, ka san ana ambato ne da ruhi. Kana ji ka san lallai shi ma'abocin wannan waje, wato abin da yake da ruhi yake yinsa. Ka san ba za ka haɗa wanda yanzu in ya zo ya ambaci Allah da ruhi da kuma wanda ya zo ya ambaci Allah a cikin halin gafala bai san me ya faɗa ba, ba za su zamo daidai ba. Shine wato aka ce wata rana Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala an shekhina wa an yake cewa wata rana wani mutum ya zo yana wa'azi, yana ta faɗar Allah, mutane sai hayaniya suke yi, suna ta surutu, suna ta hayaniya. Ranar sai aka ce Shehu Abdulkadir Jilani shi zai zo zai kira su zuwa ga Allah. An ce da ya zo bai fi 'yan mintuna yi ba, ya ɗan faɗo su kalimat, amma ga baki ɗaya sai a ga wajen sun ruɗe, suna ta kuka, suna ta kuka. Ba don komai ba saboda abin da ya faɗa ɗin abin ya fito ne daga can cikin ruhinsa, abu ya fito daga zuciya mai haske ne. To shi sa wato ‘yan uwa, shi ambato na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske. Shi sa za ga da yawa su bayan Allah, wato ba inda za ka ji sun motsu in ba inda aka ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallama, nan ne za ga wato lamarinsu ga baki ɗaya a nan suka tattarar da lamarinsu. Shi yasa mu yi mu kula, lalle mu daɗa kula da wannan abin da muke kansa, wato na sha'anin hidima ga janibi na Sayyidina Rasulullah, kamar sha'anin yin salati ko kuma irin yabo da muke irin wannan, balantana yabo kuma yabo irin na Maulana Shehu Ibrahim. A dinga karanta irin aji irin yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗar annabi, ko kuma a aka ji inda shugabanninmu suke faɗar annabi. Shi yasa a kullum nake kira ga masu yabo, musamman na wannan lokaci, su yi ƙoƙari suna koyi da irin abin da za su ga magabatan nan namu suke yi, za su suna faɗa. Shi yasa kullum ina faɗa, ina cewa duk wanda ya ji irin yadda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗar janabi na Sayyidina Rasulullahi, to za ka san cewa wani dai mahaluki ba ka taɓa jin wani mahaluki da yake faɗar annabi irin yadda shi yake faɗar annabi ba. Ba don komai ba, saboda shi mai yaban za ka duba. To shi yasa irin yabo irin wanda ake a wannan hadara, Su ma za ka ga abu ne wanda yake toke gangarowa daga shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, daga can yake towa. Kuma yan uwa, shi duk abin da ka yi a janabi na Sayyidina Rasulullahi, to Allah kai ma zai ma wannan abin. Shi sa ba abin da ya kai hidima ga Sayyidina Rasulullahi. In wanda ya fi ka soyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya fi son sa da kai. Shi sa za ga idan kai zo kai salati, kai salati, kai salati, tukuicin da Allah zai yi ma, to kai ma sai Allah sai yi ma salati. Ba don komai ba. Kuma a cikin wannan akwai wani sirri don ka gane shi salatin da kake yi fa amfanin kanka zai zo. Shugaban sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa komai, ba za ka iya daɗar annabi ba. Da duk salatin da kai, ita hadarar ba wai daɗa ta kai ita hadarar ba, ita hadarar kamar teku ce, teku ce ta cika da komai yadda ba za ka daɗi Ubangiji ba. To hadara hadara ce ta Allah. Shi sa idan kai masa salati sai Allah sai ya yi ma. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Aka Ubangiji Allah da mala'iku suna yin salati. Allah yana yi wa annabi salati, mala'iku suna yi. Kuma wanda kuka yi imani ku yi wa annabi salati. Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya mun salati sai Allah sai yi masa shi ma salati har guda 10 za a rubanya masa. Haka in ka gaishe da shugaba sallallahu alaihi wasallama ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, to kai ma sai Allah sai ya gaishe ka. Yadda ya tabbata a cikin hadisi na Imamun Nisa'i, wata hadisin Abu Talha, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito yana farin ciki, sabbin suka ce maga farin ciki a fuskarsa, yake cewa Jibrilu ne ya zo mu, ya zo yake cewa Ubangiji na cewa amma yurdika Allah yusalliya, Ubangiji qala Allahu amma yurdika Allah yusalliya alayka ahadun illa sallaitu alaihi ashara wala yusallimu alayka ahadun illa sallamtu alaihi. Yanzu ba ya yarda da kai ba ya Rasulallah, in ji Allah yana cewa duk wanda ya ma salati ni ma zan masa, wanda ya gaishe ka shi ma in gaishe shi. In ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, kai ma Ubangiji sai ya baka aminci. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, kai ma Allah sai ya ma salati. To shi sa ba abin da ya kai irin hidima ga janibi na sayyidina Rasulullahi. Shi sa za ga bayan Allah wannan ƙofar suka riƙa hidima ga shugaba. Wani Allah ya hore mai wajen yaban shugaba, wani Allah ya hore mai yawan salati, kowa kuma da irin abin da saboda ta nan ake fifita. Saboda duk wanda ya fika kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallama ta komai ma to ya riga ya ɗara ka. Kai hatta a cikin mala'iku wanda ya zo yi hidima ga shugaba, wanda ya zo yi hidima ga sayyidina Rasulullahi, to da wannan yake fifita dukkanin mala'iku. Shine hadisin Rufa'atu dan Rafi'in, hadisin Imam Bukhari, kaga yake cewa Jibril ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Jibril yake cewa ma ta'adduna ahla badarin fikum, ya kuke lissafa, ya kuke ɗaukan ma'abuta Badar daga cikinku? Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallama min afdalil muslimina. Shugaba ya ce ai wanda suka halarci Badar suna daga cikin mafifitan musulmi, sun fifici kowa. Shi yasa sai aka ce musu if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Haka aka ga musu a hadara Allah, duk abin da za ku je ku yi, duk abin da za ku je ku yi, ku je Allah ya gafarta muku, Allah ba zai kama ku ba. Saboda me? Saboda suna tare da annabi, kawai hidimarsu ga manzon Allah. Shi yasa Hadibu bin Abi Balta'ata da yi abin da yayi, wanda duk yan uwa nan ɗinnan ɗalibai ne na ilimi, lokacin da ya rubuta wasiƙa yake ba wa labarin Qurayshawa cewa Ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya to ya bayyana wani sirri na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga da aka zo da shi, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, kai mun izini in sare masa kansa. Mai shugaba ya ce, me ya sanar da kai ya Umar? La'allallaha ittalaha ala ahli badarin faqala if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace baka ga Ubangiji ya duba zuwa ga ahli Badar ba ne, ya ce duk abin da kuka yi ku je ba za a kama ku ba, Allah ya gafarta muku. Kaga fa sirrin shugaba ya bayyana, amma sai aka ce ai kuma wannan shikenan yana da tiket ɗin rahamar Ubangiji. Saboda ne? Saboda hidima da yi ga janibi na Sayyidina Rasulullahi. Shi sa da Jibril yake tambaye shugaba, shugaba ya ce waɗanda suka halarci Badar min afdalul muslimina, sai Jibril ya ce kazalika man shahida badaran minal mala'ikati. Haka nan a cikin mala'iku ma duk wanda ya halarci Badar, ƙwaya 5,000 ɗin nan da Allah ya sauko da su suka hidima ga janabi na Sayyidina Rasulullah, sun ma sun fifici kowa, sun fifici kowa. Don me? Saboda sun zo sun yi hidima ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Yan uwa, shi fa Allah wato dukkan wato janabi na Sayyidina Rasulullahi nan ne wajen duban habar Allah. Shi yasa in kana, shi yasa zaka ga wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama ka tafi gurinsa shine tafiya zuwa ga Allah. Da yake cewa fafiru ilallahi, ai gurin annabi zaka je, nan ne ka isa zuwa ga habarar Allah. Tun da ka ji har yana cewa man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya ba annabi, ka ji ya ce faqad, ya zo da qad littahaqiqi, haƙiƙa haƙiƙa ya ba Allah. Haka fa Ubangiji ya faɗa, man yudi'ir rasula, wanda ya bi wannan shugaba sallallahu alaihi wasallama, faqad aba Allah, haƙiƙa Allah ya bi. Gashi ko Abdullahi ne, manzon Allah bawan Allah ne, amma wata martaba ce ta Allah, wani sirri ne na Allah wanda Allah ne kaɗai ya san wannan martaba. Allah shi shi kaɗai ya san menene a wajen annabi. Allah shi shi kaɗai ya sani, shi shi kaɗai ya sani. Shi yasa hatta ga auliya'u, ko in ce hatta ga dukkanin halittar Allah, kowa akwai abin da Allah ya fahimtar da shi na janabi na Sayyidina Rasulullahi, amma ihata da fahimtar lamarin annabi gabaki ɗaya babu, sai Allah. Wannan sai Allah. Shi yasa in ka ɗauko akwai maratubu na halitta, maratubu na halku ƙwaya biyar, kamar da malamai suke faɗa. Kowace martaba idan ka ɗauko sai ka ga a wannan martabar ba wanda ya haɗa da lamarin annabi. Kamar da Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa daga cikin bayan Allah akwai wanda iya abin da yake ritsa a cikin lamari na manzan Allah maƙami na nafsuhu daga cikin maratubu. To a cikin martaba ta nafsuhu alayhi salatu wassalam, martabarsa ta nafsuhu, irin mazharin da ya bayyana da shi, ya bayyana Sayyidina Muhammad bin Abdullahi dan Sayyida Amina. Wannan mazharin da ya bayyana da shi, aka haife shi a Maka, yi rayuwarsa a Maka, daga baya aka koma Madina, aka taso a cikin tsakanin Sayyidina Abdullahi da Aminatu alayhi salatu wassalam. Ya taso shi kenan, mahaifiyarsa ta shayar da shi. Daga nan shi kenan Suwaiba ta shayar da shugaba. Daga nan shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma shi kenan aka ɗauke shi aka tafi da shi Banu Sa'adin. A Banu Sa'adin aka yi shekarun da za a yi ko shekara 4 ne. Daga nan hadisa ta buɗe ƙirjin manzon Allah ta wakana. Shi kenan shugaba sallallahu alaihi wasallam aka dawo da shi gurin mahaifiyarsa. Daga nan kuma yana nan aka tafi da shi Madina, an dawo a wani waje da ake cewa Abuwa'u.
Sai da Amina ta koma zuwa ga Allah. Shikenan Umma Aimana ta taho da shugaba sallallahu alaihi wasallama yana bai fi shekara 6 ba. Yi aka zo da shi gurin Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibi ya riƙe shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya so annabi, ya so manzon Allah, shi ma Allah ya ɗauke shi. Daga baya shugaba ya koma gurin Abu Ɗalibin, yana tare da manzon Allah, yana tare da shugaba har ya kai shekara 12. Shikenan daga nan kuma aka tafi ƙasar Sham, akan hanya an je Busra, an san me ya faru. Shikenan wannan Bahira ya ga manzon Allah, ya kira Abu Ɗalibin ya ce ka koma da annabi, saboda alamomin da ya gani na shugaba, irin abin da yake gani. Ka san shi kansa zatinsa alayhi salatu wassalam zati ne, gashi basharun ne, amma ba irin na kowa ba. Shi kansa zatin yanzu duk wannan taɗawurin an je Banu Sa'adin, aka dawo daga Banu Sa'adin, aka je gurin, aka zauna gurin Abdulmuttalibi, shi ya goma. Duk wasu hikimomi ne, akwai wasu asararu da Ubangiji ya kulle a ciki. Shi yasa shi zatin ba irin na kowa ba ne. Kamar irin kuwa da Allah ya bawa zatin, kuwa wata irin kuwa da Allah ya bawa zatin, wannan kuwar da Allah ya bawa zatin zi kuwatin ne. Wane mala'ika, wane mala'ika, wane mala'ika, wane mala'ika! Ƙarfin Allah ne a tare da shi. Sannan wannan zatin wani akwai wani irin mazahari, wa irin haske da yake tare da wannan zatin. Shi yasa shi Bahira yana ganin wannan hasken, sai saboda ai ko kafiri kowa ya in ya ga wannan mazaharin ya san akwai ajiya Allah a wajen kowa. Dutsuna ma in sun ga wannan mazaharin shikenan sai ga suna motsi, suna nuna bege zuwa ga manzon Allah. Itatuwa ma in sun ga janabin manzon Allah sai ga suna shauƙi zuwa ga annabi. Dutse in ya ganshi sai ga shikenan yana shauƙi kuma, yadda ya hau kan dutsen Uhudu da shi da Sayyidina Abubakar da Umaru, dutsen ya dinga girgiza. To shi ma Bahira yana ganin shugaba sai ya ce a dawo da shugaba gida, akwai abin da ya gani. Har kuma aka zo aka zauna ana cikin Maka har musulunci ya zo. Shikenan bayan musulunci ya zo, su kafirai wasu suka yi tawaye, kuma shikenan ana nan ana kiransu, wannan ya musulunta, wannan ya musulunta. To shi wannan zatin da ya zo yi wannan hidimar, wannan zatin wato subhanallah, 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 wanda shi wannan zatin daga baya aka je aka ajiye shi a ɗakin sai da Aisha. To komai yana nan. To wasu daga cikin bayan Allah irin abin da suka fahimta a irin abin da Allah ya tattare a zatin manzon Allah da irin ahwalinsa da irin ɗabi'unsa, to wasu iyanan suka riska, shi ma nan ba su ƙule ba, ba a tattare irin asararin, irin abin da manzon Allah ya bayyana na ulumu da asararu da abubuwa da yadda ya bayanin komai, komai ya shimfiɗa shi yadda za a yi komai sai da manzon Allah ya bayaninsa. Ɗazu mun yi karatu da safe, karatun hadisi da na ɗariƙa da nake wannan bayanin, nake cewa ma a nan wajen yadda zai koyi da shi a cikin nan. Idan kai mawadaci ne, kai mawadaci ne, sai ka duba yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama za a kawo jizya, a kawo dinari, dinare mai sunan dinari, kuɗi wanda irin su Abbasu ɗan Abdulmuttalib ma za su kasa ɗaga shi, za su kasa ɗaga shi, amma a take shugaba a watsa shi don a rarrabar da shi. Ko kuma irda a cikin hajjatul wada'i za a koro raƙuma 100, raƙuma fa ƙwaya 100. Ko yanzu wanda zai yanka raƙuma 100 ma'ana ai abin duba ne.
Raƙuma 100, wanda a wannan lokacin ne raƙumi shine kamar jirgin sama na wannan lokacin, amma du a zo a tafiyar da su, a sarrafa su. Kuma wanda zai haka alaihi salatu wassalam, nan ne kuma za ka ga sai da Aisha take ba mu labari, za a ga jinjirin wata 1, 2, 3 ba ɗora tukunya ba. Kai ka san daga ganin wannan ka san wanda ya fi kowa arziki ne, wanda duk arzikin duniya a hannunsa yake. Kuma a nan ne za a ga cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ajiye wa iyalansa abincin shekara guda. Kuma a nan ne za ka ga duk abin da ake buƙata, duk abin da ake buƙata gurinsa ake zuwa, shi yake bayarwa. To kaga wadan a nuna ma kowa duk yadda kake ta janabi na sayyidina Rasulullahi za ka samu marika, za ka samu abun koyi. Idan kai almajiri ne baka da komai, to gare shi ne za ka samu marika, saboda shi ne aljami'u. Shi ne za ka ji Maulanmu Shehu Ibrahim yana cewa zamam turika ba shauƙi anhul mujamma'a, zamam turika ba shauƙi, na ragamci abin hawa na begi, anhul mujamma'a. Wa nake nufi? Ina nufin mujamma'u, wanda Allah ya tattare masa dukkanin wasu mahasinu da makarim da darajoji da arzaku da komai, da duk arziki ma bayanin hannunsa yana cewa utitu utitu mafatih khaza'inil ardi wa ju'ilat fi yadi, duk mabudan taskar ƙasa an bani, an sanya mun su a hannuna. A hadisin Abu Huraira yake cewa Quraishu, ga arzikin nan kuma sai iba kuke. Shi isa wato kowa in kai sarki ne kana da makama a janabi na sayyidina Rasulullahi. Ba Urwatu bin Mas'udin ya faɗa ba, yana cewa na je fatar Kisra, na je fatar Kaisaru ta Rumawa, amma ban taɓa ganin wani sarki da mutanensa suke girmama shi ba irin yadda na ga sahabban manzon Allah suna girmama shugaba alaihi salatu wassalam. Komai duk yadda za ka yi ma'amala da iyalanka, yadda za ka yi ma'amala da kanka, yadda za ka yi ma'amala da Ubangijinka, yadda za ka yi ma'amala da dabbobi, yadda za ka yi ma'amala da jamadat, nabadat, komai ilimin komai sai da ya bayyana a wannan zatin, sai da kowa ya samu marika ko ya faɗa ko kuma an ga yadda za a yi. Shi yasa shi shi kaɗai ake bi a ga daidai, wa in tuɗi uhu ta tadu. Shi sa ‘yan uwa, kamar a yanzu da ake ganin komai yana girkicewa al'umma, tsarin da shugaba ya shata ne ya ce abi kaɗan kauci. Ko ganin ga kai cikin wahala, wahala ta yi wahala, to ka dawo ka kalli kanka. Akwai lamarin shugaba da ba yadda ya kamata ka riƙe shi kake bi ba, dole ga abu ba daɗi. Yanzu irin abin da yake faruwa a ƙasar nan na matsaloli, an bar Allah ne, an bar annabi, da su shugabannin da na ƙasan ba yadda za a ga yadda ake so, an bar Allah, an bar annabi. Su ba yadda za su ga yadda suke so saboda sun bar Allah, sun bar koyarwar annabi. Kai ma ɗin in ka kauce, ka ɗau ka tsaya kan Allah da annabi ka gani, ka ga lamari. Yanzu su shugabanninmu da muka ɗamfara da su, wanda muka ritsa muka gani da wanda muka ji labari, ya muka gansu? Ba abin da yake damunsu, ba abin da yake damunsu. Iza kanat al-aqdar min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. Komai ba abin da yake damun saboda suna kan lamarin Allah. Yadda Shehu yake gaya mana, yake cewa irin yadda muke jin lamarin shugaba, ya ce mun kai munzalin da hamma ba ma buƙatar ziyada, mun cika tab, ba za mu iya ko yanzu mutuwa inda za ta zo mana ba za mu ji wani a ce za mu mutu yanzu, ba wani abu da zai karu akan imaninmu yadda muke jin lamarin annabi.
To yawanci mu mun bar abin ne, saboda haka kowa ya koma ya nutsu, ya mai da hankalinsa kansa, ya mai da hankalinsa kansa. Manzon Allah ake so ka nufa, shi kuma shugaba ya fi kowa kusanci da kai, kana tare da shi. Shi Allah ya bayyana, shi ne azzahiru, shi Allah ya kun nufe shi da soyayya. Shi yasa ya ce almar'u ma'a man ahabba. Da sahabbai suka tambaya cewa wato kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, sai ce almar'u ma'a man ahabba. Shi yasa kana tare da shi in ka nufe shi. To duk wannan a martaba ce fa ta nafsuhu, irin abubuwan nan da muke bayyana kaɗan daga ciki, wasu iyanan suka tsaya. Akwai kuma martaba ta ƙalbuhu, wanda nan ma wani sirri ne mai tsarki. Shehu Tijjani ke cewa wasu daga cikin auliyawu iya abin da suke riska a irin wato lamarin shugaba martaba ta ƙalbuhu. Shine zaka ji na cewa a irin wannan martaba yana cewa ina ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Ko gani kuka na yi bacci, to ita zuciyar ba ta bacci. Tun da kaji an ce ba ta bacci, to ai mutuwa ma ba za ta mutu ba. Wanda baya bacci kuma zai mutu? In kaga zuciyarka tana bacci, to kai ma ka san ba ka mutu. To wanda ku zuciyarsa ba ta bacci, kai ka san ba zai mutuwa irin taka ba. Ko dan kaji Ubangiji yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. To ai wato fakuwar annabawa ba irin fakuwar ka bace, yadda komai na shugaba ba irin naka ba ne, haka fakuwarsa alayhi salatu wassalam ba irin taka bace. Baka je na cewa fa aksuru salata alayya, ku yawaita yi min salati, tun ku duk ana kawo mun duk abin da kuke in ku na salati ana kawo mun. A cikin hadisin ashabu sunan, sahabbai suka ce ya rasulullah, wa ba'dal mauti, har bayan an koma ga Allah yanzu salatin mu ana kawo ma? Yace wa ba'dal mauti, ko na koma ga Allah duk in kun an kama salati. Bi harbin minallahi wa rasulihi, ana sanar da ku za ku yaƙi da Allah da manzon Allah in ba ku daina cin riba ba. Fa'azanu bi harbin minallahi wa rasulihi. Allah ne ya faɗa. Tun daga da an ce mai cin riba ana sanar da kai za ka yaƙi da Allah da manzon Allah, ana yin yaƙi da wanda ya mutu ne? Ai ba zai yiwu ba. Kuma aya ce muhukama, ai ba za a yi yaƙi da wanda ya mutu ba. Don haka zuciyarsa inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi, zuciyar ba ta bacci, to haka kuma zuciyar ba ta mutuwa. Irin yadda ka san mutuwa wannan ita mutuwa zuciyar ba ta mutuwa. Shi yasa Ubangiji za ga a cikin Alƙur'ani sai ki cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce za su zalunci kawunansu su zo maka ya Rasulallah, ja'uka fastaghfirullah. Tun da kaji Allah ya ce ja'uka, ko yau ka ji wannan ayat tana nan tana aiki. Suka zo ma ya Rasulullahi suka nemi gafarar Allah, wastaghfar lahumur rasulu, manzo Allah ya nema musu gafara. Kaga sai wanda yake hayyun dama a cikin wannan hadisin da na kawo wanda yake cewa fa inna sabai suka cewa ba'adal mauti, shugaba yake cewa wa ba'adal mauti inna Allah, sai a lafazin ruwayar Ibn Majah sai shugaba yake cewa fa nabiyillahi hayyun yurzaqu, shi wannan annabi hayyu rayayye ne fa, yurzaqu Allah yana masa madadi, yana azurta shi. Ko bayan ya koma zuwa ga Allah, shi yana rayuwa ne da wata irin rayuwa daga Allah. Shi sa ya ce wastaghfara lahumur rasulu, sai ya nema muku gafara tukunna, sannan za ku samu Allah lawajidullah tawwabar rahima. A To wasu daga cikin bayan Allah, Allah ya yalwata ruhinsu, sun riski wani abu na muƙamu qalbuhu wanda Allah ya buɗe masa wannan. Yanzu wanda ya tsaya a waccan martabar ta farko ta nafsuhu, ai haɗin ba zai yi ba. Dole wanda yake can ta farkon yi wancan inkari, in ya ji irin lamarinsa a cikin annabi ba zai fahimci inda ya sa gaba ba. Wani ko ya kai yana kai zuwa ga martaba ta aqaluhu alayhi salatu wassalam, wanda za ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala hayya bar hankalin manzon Allah yake. Awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnunin. Duk wannan Allah yana tsarkake hankalin manzon Allah ne. A irin hankalinsa ne ya aji ya tsara halittar Allah baki ɗaya zuwa ga abin da shine daidai. Wannan ƙarfin uwar hankalinsa ne ya daidaita halitta da halitta, kowa ya shiryatar da shi. Wa in tu'i'uhu tahtadu. Daga nan har ila yawmal qiyamati, duk abin da za a yi daga nan har ila yawmal qiyamati shugaba ya shirya shi. Ko yau abu zai zo bai taɓa faruwa ba, ana ɗauko sunnar Manzon Allah aka baje ta sai an ga abin a ciki. Ko yau wani sabon abu zai zo, ko menene, ana ɗauko alƙur'ani za a gani. Ko menene ma ya fito, ana duba ƙur'ani da sunnan manzon Allah. Manzon Allah yayi bayanin sa, yayi bayanin kuma yadda za a warware shi. Duk matsalar da ta faru kowai ta iri ce daga nan har ila yawmul qiyamati, in dai ta faru a ɗauko koyarwar manzon Allah, a ɗauko alƙur'ani, sai an ganta ya warware ta, saboda ƙarfin hankalinsa alayhi salatu wassalam. Idan ku ɗauko martaba ta ruhi kuma, wannan abu ne mai ƙarfi wanda Shehu Tijjani yake cewa gayar abin da ake riska kenan daga lamarin shugaba a iya martaba ta ruhu, shi ma ba ƙololuwar ƙarshensa ba. Da manya-manyan akaɗabu da annabawa da mursalai iyanan suke tsayawa. Ita wannan martaba ta ruhi nan abu ne mai ƙarfi da gaske, saboda ƙarfin ruhinsa ne alaihi salatu wassalam, saboda kuwa da Allah bai ta ruhinsa. Shi sa za ka ga sai faɗa a cikin hadisi ka ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza fa inna shaytana la yatamassalu fi surati. Ko kuma yadda muka wannan ayata cikin suratul nisa'i, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajidallaha tawwabar rahima. Idan kuma kana magana akan martaba ta sirruhu, to wannan duk halittar Allah a martaba ta haƙiƙa sirrinsa, duk halittun Allah jahilai ne ga barin rizkar annabi. Shi ne za ka ji Shehu Musho Ibrahim yana cewa wa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idrakihil jaldu wahina. Shi yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama sirrin zati ne, sirrin zatin Allah ne. Wa zatu zati sirruha haƙiƙata tasawa ala idrakil jaldu wahina, da wanda yake mai ƙarfi kamar ka ce da wanda ya kai ƙololuwa cikin martaba cikin Allah, ya ƙure martaba kusanci zuwa ga Allah, ga wanda yau ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ɗaya suke gurin riskar wannan haƙiƙa. A irin wannan martaban ne zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi, ba wanda ya san annabi in ba Allah ba. Allah ne kaɗai ya san manzon Allah. Ya biku jami'ul kauni an hamli kaunihi. Shi sa ‘yan uwa mu kula da ladabi a ga janabi na Sayyidina Rasulullahi.
Mu kula da ladabi, mu kula da ladabi a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Wanda yake yaban shugaba kullum yake ambatan manzon Allah, to yana kan babban alkhairi kuma yana cikin haɗari. Haɗarin da yake ciki, misƙala zarratin ka kiyaye ladabin hadarar. Kamar yadda kullum nake faɗa, da sunan shugaba in ka faɗe shi, to ba ka faɗa sunan kana wasa, kana dariya, kana cikin halin gafala, nutsuwa ake. Sunansa in an ambata nutsuwa ake, ba a wasa. Kar a dinga wasa. Hadara ce wadda ba ta buƙa, in kai wasa Allah jefar da kai zai yi. Kuma in ka zo ko da irin nan, shi sa wallahi muna cikin tashi hankali da za a ba mu lasbik a ce mu yi magana akan janabi na Sayyidina Rasulullahi. Akwai haɗari, abin yana da girma, abin yana da girma, kamar yadda Alƙali Iyad mai Ashafa ya faɗa a farkon muƙaddamarsa. Abin yana da girma da gaske. Shi sa ko yabo za ka yi ko magana za ka yi a gurin maulidi, ka san me za ka faɗa ka dangana shi zuwa ga shugaba. ‘Yan uwa mu kiyaye, kar ka zo ka dinga faɗan abin da la asala lahu, abin da bashi da tabbar ka raba shi zuwa ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Akwai haɗari, domin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar tana nan. Duk wanda ya ƙarya a janibin manzon Allah da gangan, to ya tanadi wajen zamansa a wuta. Man ya kula alayya malam aqul falyalijin nara. Ka faɗa abin da ban faɗa ba ka ce ni na faɗa, shugaba ya ce to wannan ya shiga wuta. Shi sa za ga sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, ga su suka zo na da shugaba irin su Ibn Mas'udin, daga sun kawo hadisin manzo Allah saka sun ce auka ma qala alaihi salatu wassalam, ko ko ya faɗi makamancin haka. Shi sa a kiyaye, kar ka zo kana koyo, musamman masu yabon mu na yanzu na Hausa, ka zo kai ta faɗar a'a, sai ka san me za ka faɗa ka raba shi zuwa ga annabi. In ka san abin nan ba haka ba ne, kar ka dangana shi, sai ka tabbatar abin nan ya inganta kuma ka tabbatar akwai ladabi a ciki. Haka ake yi. Baka ji Maulanmu Shehu Ibrahim in yana yabo suka jina cewa unazzimu durran lafzi fi zikir wasfihi, ina tsara lu'u-lu'u na lafazi a cikin ambaton siffofin manzon Allah. Ma'ana sai na zaɓo alfazu wanda suke masu kyau sai in dinga raɓa su a janabi na sayyidina Rasulullahi. Ban manta ba, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wani lokaci yana zaune sai joci suna yabo na shugaba, suna cewa angon Aisha, angon Hadija. Ban taɓa ganin shehu ya ɓacin rai irin wannan ranar bai faɗa, yi ta faɗa, yi ta faɗa. Daga nan akwai mawaƙanmu na wasu da suka ja haka, duk inda suke faɗan angon Aisha sai suka ringa caccanjawa, sai ce sirrin Aisha. To shi isa irin waɗannan alfazun in za ka yi faɗi shugaba a dinga kiyayewa, a dinga ladabi, a dinga hadara ce wadda take buƙatar ladabi. Alhamdulillah mun zo na wanda muka suke nuna mana ladabi akan wato lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi sa mu dinga kiyayewa kuma mu kai ƙoƙari mu haɗa soyayya tsakanin 'yan uwa, kar a dinga samun rabuwar kai. Yana daga cikin wato asali a cikin musulunci, kuma yana daga cikin sirrin ɗariƙan mu ta Tijjaniya, haɗuwar 'yan uwa a zama abu ɗaya. Kada ya zamo kana jin ƙaiƙayin ɗan uwanka. Idan har ɗan uwanka alheri daga gare ka ba zai fito ya sadu zuwa gare shi ba, to ka kame kanka ga barin yi masa sharri, wannan sadaka ne. Yadda ya zo a cikin wani hadisi sayi, shugaba yake bayanin cewa kowa akwai sadaka a kansa. Sannan suka ce ya Rasulullah, idan mutum bai samu halin da zai yi ba, ya ce wani aiki, kyakkyawan aiki ya taimaka masa fa.
Ce idan bai samu damar wannan ba fa, ya ce ya kame kansa ga barin yi masa sharri, wal yumsik an sharri. Kowa ya duba daga yau, ka yi alkawari tsakaninka da Allah cewa daga yau har ka koma zuwa ga Allah ba za ka ƙara cutar wani ba. Ka ƙudurce haka ka gani, ka ga ku irin dafin da za ka samu gurin Allah. Ka ƙudurce, ka ɗauka Allah alkawari, na ɗau alkawari daga yau ba zan ƙara zaluntar wani ba, ba zan ƙara cutar wani ba, ba za a haɗa baki da ni in cuci wani ba, ba zan yi wani algus ba, ba zan ha'inci wani ba. Ka yi wa Allah alƙawari kuma ka kiyaye ka tafi akan haka, wallahi ba za ka yi ɗan kwanaki ba sai ka ga irin dafi da Allah zai dinga kawo ma ta inda baka zata ba. Sai kuma ka je lahira sai ka huta. Kai wa kanka haka alƙawari, ki wa kanki haka alƙawari. Kaga kuma irin hasken da zai cika a cikin zuciyarka. Ai ba wani abu ne hijabi ba, irin abin da kake na miyagu, ka cuci wancan, ka cuci wannan, shine abin da yake zama ma hijabi ya fada ma zuciyarka, ya raba ka da Allah da shugaba. Ba yadda za a yi ka cuci wancan, ka zagi wancan, ka cuci wancan, wani waliyin Allah ne, ka gaya man magana, ka yi gibar wannan, ka yi annamimancin wannan, kawai wancan hasada, ka ce wai kana so ka ji ruhinka yadda kake so, ka samu haske, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, sai an samu matsala. Shi sa kowa duka miwa kan kowa yau kansa alƙawari, daga yau ba zan ƙara cutar wani ba, ka gani. Sannan kuma ina addu'a ga Sayyidi Malam Abidur Rahman, Allah ya saka masa da alheri. Shehu Malam Abidur Rahman abin a jinjinawa ne da irin alkawarinsa da irin tsayawarsa ga Allah, wa kana ganin sa kaga babu wasa, to Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Sannan kuma muna addu'a ga Zaria gaba ɗaya. Zaria gari ne na alkhairi, gari ne na albarka, gari ne na ilimi. Yawwa, gari ne na ilimi, gari ne na malamai, gari ne na masoya. Wanda mu dai can a Kano, wato gidan shehu, wajen shehi, ba mu taɓa ganin jama'ar da suke tururuwa zuwa gurin shehi don neman albarka ba irin jama'ar Zaria har yau kuwa. Wasu jama'a dai da yawa da suka halarci wajen shehi ziyara a ɗin Najeriya, ko mu ce duk Afirka ma, ba mu sami irin jama'ar da suka kai yawan mutanen Zaria ba. Wanda har shehu zaga yana abin ne musu addu'a, daga an zo an ce shehu wasu sun zo gurinka, daga ina? Sai ce daga Zaria. Wannan daga ina? Da ce Zaria, Zaria ne. Wanda ba a taɓa mu dai kusan sai da aka shekara ba a taɓa wayar gari rana ta fito ta faɗi ba a ga wani ɗan Zaria ya zo gurin shehi ba. An fi shekara haka mun lissafa mun gani. To kun ga wato saboda haka Zaria gari ne na alkhairi, gari ne masu son bayan Allah, gari ne na malamai, ga su kuma garin cike yake da manya-manyan bayan Allah, amma duk inda suka gona haske sai ga tafiya suke yi su ɗosano. To saboda haka Allah ya ƙara albarka a wannan gari, Allah kuma ya ƙara albarka ga ƙasanmu gabaki ɗaya da garuruwanmu gaba ɗaya da Kano da sauran garuruwanmu. Allah ya ƙara albarka, kuma Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallah Muhammadar La Allah, la ilaha illallah Allah, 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 ilaha illallah Allah, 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 la ilaha illallah Allah, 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 illallah
Rasulullah. Muhammad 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 ilaha Muhammad
Allah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah, Allah,
إلا الله.
La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, Allah, la
إله إلا الله.
La ilaha illallah, Allah, Allah.
لا إله إلا الله.
Allah, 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 ilaha illallah.
محمد
Allah, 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 la ilaha illallah.
محمد
Allah, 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 la ilaha illallah.
محمد.
Allah, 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 la ilaha illallah.
محمد.
Allah, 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 la ilaha illallah.
محمد.
Allah, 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 Allah.
لا إله إلا الله.
Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, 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 la ilaha
إلا الله.
La ilaha illallah, Allah.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, Allah.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, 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 ilaha illallah. Allah, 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 Allah.
لا إله إلا الله.
Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, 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 la
إله إلا الله.
Muhammadu Rasulillahi, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah, ya Muhammadu Rasulillah, Muhammadu Rasulillah, Muhammadu Rasulillah, Muhammad Rasulillah, ya Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah, ya Muhammad Rasulillah, Muhammad
رسول الله.
Ya Muhammad Rasulillah, ya Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah, ya Muhammad Rasulillah, ya Muhammad Rasulillah, Maulana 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 Allah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana
رسول رسول
Allah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana النبي مولانا رسول الله, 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 مولانا الله, مولانا رسول الله, مولانا رسول الله, مولانا رسول الله, مولانا الله, مولانا رسول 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 الله، مولانا رسول الله، مولانا رسول الله،
رسول مولانا رسول
الله، مولانا رسول الله، مولانا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.